Fa turkashi rahotanni da ɗumi su da suke iske mu a yanzu haka daga jamhuriyar Nijar ɗin a jihar Tillaberi a yankin Tera. Al'amura dai sai dai hamdala da kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, domin sojojin gwamnatin jamhuriyar Nijar, sojojin CNSP ƙarƙashin jagorancin mulkin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, sun yi nasarar kawo ƙarshen 'yan ta'adda tare da kashe kimanin wajen mutane kaso 100 daga cikin waɗanda suka kawo musu farmaki. Al'amarin dai a yanzu haka dai ba mu sami ƙididdiga a hukumance ba akan 'yan ta'addan da suka rasa kansu, amma dai muna ɗauke da cikakkun rahotanni dangance da irin fafatawar da aka yi tsakanin sojojin gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin da su 'yan tawayen 'yan ta'addan, wanda wannan al'amari dai ya yi matuƙar birgewa domin su 'yan ta'adda ba su da wani hukunci da ya rage kawai a kai su lahira saɓanin 'yan tawaye. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Haka zalika dai a ƙasar Faransa al'amura su ma na sake rikicewa, wanda muna godiya ga Allah akan wannan al'amari. Wannan shi ake kira da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, domin a ɓangare guda kuma rikici ya ɓarke a ƙasar Faransa, rikicin da ake tunanin bai taɓa ɓarkewa a irinsa ba, kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muka tanadar muku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lafiya, ya kawo mana sauƙi da rangwame a dukkan mawuyacin halin da za mu shiga, ya kuma ƙara ɗaga gwamnatin CNSP da sojojinta baki ɗaya. Masu sauraro, kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a huta lafiya, ko mu ce a yi sauraro lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Sojojin gwamnatin jamhuriyar ta Nijar sun kaddamar da wani gagarumin farmaki ta ƙasa da kuma ta sama a maɓoyar 'yan ta'adda a yankin Tera na cikin jihar wato Tilaberi kusa da iyaka da Mali. Wasu mazauna yankin sun bayyana cewa yanzu haka ana ci gaba da gumurzu a yankin. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban labarin.
Ko da shike cewa a hukumance rundunar sojin ƙasar ta Nijar ba ta kai ga bayyana wannan gagarumin farmaki da ta kaddamar a yankin na Tera ba, wasu daga cikin mazauna yankin sun tabbatar da cewa tun a ƙarshen makon da ya gabata ne rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta baza ɗaruruwan sojoji a ƙasa a yankin, inda a bisa dafaro jiragen sama na yaƙi da ma marasa matuƙa suke farautar mayaƙan 'yan ta'addan na yankin na Tera, yankin da a baya-bayan nan suke zafafa hare-hare, suna kashe fararen hula tare da kwashe masa dabbobi da suke sayarwa a kasuwannin yankin, wanda sannan a hankali suke neman kafa doka da oda a cikinsa. Wani malamin makaranta mazaunin yankin na Tera, wanda ya buƙaci mu saka sunansa a bisa dalilai na tsaro, ya bayyana mana halin da ake ciki a yankin.
Rassan sun kawo operation nasu cikin dajin Fone ko Tagyo zuwa Tatako zuwa Kokoro har Goruwa, duk sojawa ne suna ta hoda da yan ta'adda. Wallahi cikin kasuwa abun sun kashe ma kowa bai san nan mulkin ba, abun sun ka ƙone ma ba a san iyakansu ba.
Ko da shike cewa a hukumance babu wasu alƙalumma na adadin 'yan ta'addar da suka halaka a cikin wannan gumurzu, Malam Amada Haruna Maiga, shugaban ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin al'ummar Tillaberi, ya ce labarin da ke iso musu sojojin na samun gagarin nasara, amma kuma akwai buƙatar ƙara haɗin kai da mutan gari.
Labarin da muka samu, terrorist 'yan ta'adda wajen 100 da aka halaka da motunansu, kuma za mu ce wannan farin ciki ne gare mu da muka ji sojojinmu namu tun yi wannan nasara, kuma muna roƙon Allah ya sare su, ya ba su sa'a. Kuma mu a ganin mu, kaga mutanen gari sun san inda wannan mutane 'yan ta'adda, sun san inda suke labewa, sun san hanyoyi da suke bi, sun san kuma lokacin da suke zuwa gari, hey, sun san su ma. To in suna ba labarun na a FDS, kuma su ma FDS suna aiki da hankalinsu da strategy dinsu, wallahi kullum nasara ne za a samu.
Amma wasu 'yan Nijar ɗin na ganin da akwai buƙatar faɗaɗa matakan tsaro zuwa yankin Dosso.
Wanda sannan a hankali 'yan ta'adda ke yada ayyukansa a cikinsa. Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen na daga cikin masu irin wannan damuwa.
Abin da ke ƙara tayar muna hankali shine yadda sannu a hankali kuma rashin tsaron ke ƙoƙarin bazuwa a jihar Dosso, inda ko a jiya a Sansankwara an kashe mai garin. An ga abin da ya faru kuma sati wanda ya wuce a Muntseka kenan. Idan ba a ɗauki matakai ba, to kaga kuma bisa ga wannan hanya RNN wadda take ita ce babbar hanyar da ke ci da Nijar, to hakika abun zai bazuwa kuma ya zamanto ruwan dare gama duniya. Kenan abun da ya kawo Doso ya kawo Yamai, kenan kuma abun da ya kawo Motsika hakika ya gama Nijar gaba ɗaya.
Yanzu haka dai 'yan Nijar sun kashe kunne suna sauraron rahoton rundunar tsaro na mako-mako domin samun cikakken bayani kan takamaiman abin da ya wakana a wannan ɗauki ba daɗi da sojojin Nijar ke ci gaba da yi yanzu haka da 'yan ta'adda a yankin na Tera.
Rudanin siyasa ya kunno kai a Faransa, inda manyan bangarori masu rinjaye a majalisar dokoki suka buƙaci a kada ƙuri'ar yankan ƙauna ga firaminista mai ci da gwamnatinsa. Tuni da wannan lamari na tsaka mai wuya ya fara yamutsa hazo a Faransar, tare da dasa ayar tambayar kan wato tasirin da hakan ka iya yi kan makomar siyasa da tattalin arziki da kuma wanda zai ci gajiyar wannan lamarin da bai taɓa faruwa ba a Faransar tun a shekarar 1962. Muhammad Tijani Hassan ya yi mana nazari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Manyan bangarori guda biyu na Majalisar Dokokin Faransa ne suka ajiye bukatun yankan ƙauna ga Firaminista Michel Barnier da gwamnatinsa, saboda ya yi amfani da ayar doka mai lamba 49 ƙaramin sashe na 3 domin aiwatar da wani ƙuduri da majalisa ta yi watsi da shi tun da farko. Wannan lamari na zuwa ne watanni 3 bayan naɗa shi Barnier a matsayin firaminista, amma kuma ɓangaren adawa ke sukansa kan rashin ingantacciyar manufa a fannonin tattalin arziki da kuma bukatun 'yan ƙasar, tare da yi masa kallon ɗan shekana kan shugaba Macron. Sai dai gabanin kada ƙuri'ar da za a yi a gobe Laraba, Michel Barnier ya bayyana a gaban 'yan majalisa inda ya gargaɗe su kan halin rudani da rashin tabbas da suke ƙoƙarin jefa ƙasar.
Sincèrement que les Français ne nous pardonneraient pas de
Ya ce wannan ƙuri'ar yankan ƙauna za ta birkita al'amura a ƙasar mu. Ya kamata ku nutsu, ku saka buƙatun ƙasa da na al'umma a gaba, ba wai buƙatunku na siyasa ba.
Appellent et attendent de la stabilité.
Rabon Faransa da fadawa cikin irin wannan yanayi dai tun a shekarar 1962, inda majalisa ta wancan lokaci ta yanke ƙauna ga gwamnatin Georges Pompidou. Wannan ne ma ya saka tunani a zukatan 'yan Faransar tare da janyo martani mabambanta. Alal misali, Bertrand Shemu, mazaunin birnin Paris, ya ce wannan mataki ya saka shi cikin damuwa.
Beaucoup d'inquiétudes, avec un gros désordre et politique et économique.
To sai dai batun ya sha bamban ga wannan mazaunin birnin Paris, domin a nasa tunani hakan zai taimaka wajen kawo ƙarshen Macron da mukarrabansa.
Ça va nettoyer toute la Macronie et la barnièrerie, donc c'est excellent.
Ga masu sharhi kan al'amuran siyasa, wannan hali da Faransa ke shirin fadawa, shugaba Macron ne ɗebo ruwan dafa kansa. Hasali ma Malam Mamman Sani Rufai, mai sharhi kan harkokin yau da kullum a Niger, ya siffanta lamarin da ƙaiƙayi koma kan mashekiya.
Lahin shugaba Macron ne yake yana bibiye shi. In ba kuma ce ba, lokacin da aka yi zaɓen 'yan majalisa na Turai, jam'iyyar shi da ta sha kai cikin hasala ya rushe majalisa. Da ya rushe aka sake zaɓe kuma ya zamanto jam'iyyar shi ba ta samu rinjaye ba. Maimakon ya ba waɗanda suka zo na farko, sai ya kiyaye je zaɓi jam'iyya wanda ta safi 'yan majalisu guda 50 kacal, sai ya ba su firaminista. Ya zamanto gwamnati yake da wanda bata da rinjaye a majalisa. Wanda yana yin kenan duk ƙudurin da za su kaɗa, wato kamar kasafin kuɗi ko wasu dokoki, ba su da rinjaye he in jam'iyyar adawa mai tsatsauran ra'ayi ta Marine Le Pen ta yarda.
A ɗaya gefe kuma, Malam Sani Rufai na tunanin cewa masu fatan zanin kishiya ya faɗi a kasuwa na iya rayawa idan har ƙuri'ar yankan ƙaunar ta samu karbuwa. Hakan kuma a cewarsa zai iya zama babban haɗari ga Faransa.
Ta fuskar siyasa dai za a shiga matsala, wani yanayi na cece-kuce wanda dama ba a huta ba daga cikin shi. Ne zaman to ƙasar ba za ta iya jagorantuwa ba. Amma babbar illa ta fuskar tattalin arziki ne, tunda ƙasar da batta da gwamnati, wannan yana nihin batta da hanya da za ta Aiwatar da babban manufofinta na tattalin arziki. Kuma a ƙarshe wata hanya ce zai ba ita shugaban jam'iyya mai kyamar baki Marine Le Pen ta samun damar zama shugaban ƙasa a gaba har wannan abin ya tabbata.
Tarihi dai ya nunar da cewa daga 1958 zuwa wannan lokaci so 130 ana ajiye irin wannan buƙata ta yankan ƙauna ga gwamnati a Faransa. Sai dai so ɗaya ne hakan ta tabbata a 1962 a lokacin jamhuriya ta biyar. To amma a wannan karo, la'akari da yamatsin siyasa da ake gani a Faransar, da akwai wuya Michel Barnier da gwamnatinsa suka yi labari.
To wannan kenan. Ƙasar Faransa, Allah ya ƙara la'anta ku ya kuma ƙara haɗa kayukan ku ya ƙara gwara ku don kawo ƙarshen wannan dukkan al'amari na Yahudanci da kuma mulkin mallaka da kuke ƙoƙarin yi wa ƙasashen Afirka baki ɗaya. Masu sauraro, dangance da al'amuran da suka shafi ƙasar Faransa ne kuka saurara irin rikicin da ya kunno kai a yanzu haka dai. To wannan shi ake kira da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Ilahu Jalla mai duka, ka ci gaba da haɗa kayukan su, ka ci gaba da gwara su, domin Ilahu Jalla mai duka kai ke yin komai a lokacin da ka so, a lokacin da ya dace. Da Allah ka ƙara raba mu da turawan mulkin mallaka a ƙasashen Afirka baki ɗaya. Masu sauraro, tun a fara dai kun saurari rahotannin da muka fara kawo muku daga jamhuriyar Nijar kan irin nasarorin da sojojin jamhuriyar Nijar ke ci gaba da samu akan 'yan ta'adda, inda a yau ɗin nan ma dai suka shiga yankin Tera suka farmaki 'yan ta'addan tare da kawo ƙarshen su da kuma kashe adadi da dama, wanda ake tunanin adadin 'yan ta'addan da aka kashe sun kai kimanin mutane 100. Duk da dai zuwa a yanzu ba mu samu rahotannin da kuma ƙididdigar a cikin hukumance ba, amma dai ku ci gaba da tarawa da rakawa domin a rahoton mako-mako da zai fito za ku saurari al'amuran da suka gabata da kuma irin ɓarin wutar adadin mutanen da suka rasa rayukansu 'yan ta'addan kenan a cikin wannan farmaki. Ilahu Jalla mai duka, ka ci gaba da dafawa sojojin gwamnatin jamhuriyar Nijar, ka ci gaba da dafawa gwamnatin CNSP, ka yi wa gwamnatin CNSP jagoranci, ka kuma dafawa Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani tare da ƙungiyar AES Nijar, Mali, Burkina akan wannan gwagwarmaya da ake ta yi don tabbatar da ƙasashen nan guda uku sun tsaya da kafafunsu. Masu sauraro, da wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya. Sai dai zamu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Mu ne muku fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa mana baki da kuma yi mana gamdakatar a dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.